To madalla, salamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. To kaji. Ba wani abu zan ƙara ba, saboda yawancin abokan aiki 'yan gwagwarmaya masu matuƙar ƙoƙarinsu domin ganin mun ci watan nasarar wannan yaƙin da muke yi, da yawa daga cikinsu sun faɗi iyakatar bakinsu bisa kan wannan sanarwa. Ni ma zan ƙara nawa a yau a cikin shirin Tokashi. Ita sanarwa ai an fassara muku ita. To amma kuma wajibi ne a dawo bisa kanta a kowane lokaci, saboda yawancin wanda ba su gane ba su gane. To kashi. Dan sanarwa ce wadda shugaban ƙasar Mali, waton General Assimi Goïta, ya sa hannu kanta a matsayinsa na shugaban haɗin gwiwar ƙasashen AES cikin Confederation. Lalle azima, wannan sanarwar ta tuna ma bayan Allah shugabannin ECOWAS, wanda har yanzu bisa da kadara ba, har yanzu ba su gane ba da mataki da matsayin da wannan ƙasashen guda uku suka ɗauka. Sabilin haka sanarwar ta kawo ta jaddada cewa abin da aka riga an yi an yi. Wannan al'amari na cewar sun amince da fitar ƙasashen nan uku, amma kuma an ba da wata 6 nan gaba tazara domin a cewar su ECOWAS kin a samu a gani in har yanzu akwai hali, in akwai hanyar da za a bi kuma a ciyo kan wannan ƙasashen. Sai dai kash, ai an bar ba huɗu ba, aikin banza ne. Wannan ƙasashen sun ce ta ƙare, haƙuri za ku yi, ku dogara da Allah, kadara ce, mataki ne kuma da muka ɗauka. Wannan wata shiddakin da suka ce sun ɗauka domin ganin a samo ƙofar shiga ba wani abu ba ne illa ba su damar makalkashiya, ci gaba da makarkashiya, saboda uwarsu wadda take dafa musu, wadda take ba su komi da komi, ita ce Faransa. Ita ce ta ce musu ku yi haka, idan kuka yi haka watan nan 6 za ku ba mu damar mu a namu gefe mu ci gaba waton da aikan mummunan labarai da yin ababen da za su tada ma Nijar hankali a cikin wannan wata 6. Su ne fa ma'anar wata wannan 6, ba wani abin kirki ba ne za su yi. To kashi, sojoji ne guda uku ke mulkin wannan ƙasashe. Ba jahilai ba ne, ba mutane ba ne wanda ba su san abin da suke yi ba, sun san abin da suke yi. Sojoji ne guda uku ke mulkin wannan ƙasashe. Su kuma wannan sojojin guda uku goyon bayan ɗan adam miliyon 72 ke gare su. Wato jimillar mutanen haɗin gwiwar ƙasashen nan guda uku. Goyon bayan da Tinubu baya da, goyon bayan da Patrice Talon baya da, goyon bayan da wasu da dama a cikin Afirka ba sa da. Waɗanda aka je aka ce an je ƙuri'a an zaɓe su. Sabila haka, to kashi, sanarwar ba ta yi wani gardama ba. Ta ce wannan kawai wata minaƙisa ce. Mun huta, mun huta. Abinda Faransa take nan tana yi a yau, na wasa da hankalinmu cewar wai bayan Nijar da Burkina Mali ai akwai wasu ƙasashen Afirka su ma yanzu sun fara ce ma ƙasar Faransa ta tattara nata, musamman ta fannin sojoji. Wannan abin da ake faɗi kwanan nan, Chadi ta ce ma Faransawa su tafi, sun aika jiragensu sun tafi, wasu sojojin Faransa sun tafi.
Senegal ta fito ta ce ita ma za ta fidda sojojin Faransa. Wannan duka almara ne. Yana ɗaya daga cikin hanyar makircinsu ta juye ma mutane hankali, kamar ba a san abin da ake ba, kamar mu ba mu san abin da ake ba. To wannan ƙasashen guda uku sun san abin da ake. Duka wannan makircin Faransa ne. Babu wani sojojin ƙasar Faransa da za su barin wata ƙasa. Abin da muka yi wata ƙasar a yau ba ta iya yin, saboda har yanzu suna cikin mulkin, har yanzu ana nan an takura musu, ba sa iya komi. Karewa da ƙarau. Ai kun ji sanarwar. To, sai 'yan Najeriya, Allah ba ku haƙuri. A kwanakin can ma na ji wani malami yana dan Allah ka a gama 'yan Nijar da 'yan Najeriya. Ku bar wannan abu, gashi gashi an ce akwai, ai Najeriya ta ce babu sojojin abin nan. Ba wanda zai gama 'yan Nijar da 'yan Najeriya malam. Allah gafarta malam. Babu. Ba wanda zai gama 'yan Najeriya da Nijar. Kun ji sanarwar? Wato sun ce su ƙasashen nan guda uku, makircin da ake musu a yau, musamman a cikin kogin Chadi, ana nan ana horar da 'yan ta'adda. Iyakan Nijar da Najeriya ana nan ana horar da 'yan ta'adda, akwai turawan ƙasar Faransa. Iyakar Benin da Nijar akwai su. Iyakar Benin Burkina akwai su. Wannan sanarwar ta faɗi haka. Jama'a, ta kaka mulki guda uku zai yi ƙarya a ce babu? A ce babu. Ganin wannan ne yasa waton haɗin gwiwar rundunar sojojin ƙasashen nan guda uku AES sun ce sun ɗauki mataki, sun yi kira ga dukkan rundunonin guda uku haɗin gwiwar nasu su tashi tsaye tsayin daka, su yi shiri, shiri wanda kamar za a yi yaƙi. Kuma wannan shirin da za a yi tsaye tsayin daka shine cewar kamar ƙasa ɗaya ce. Ma'ana nan shine da mun ji wani kishim ya fito mana daga iyakar Najeriya, kusan da sani jiragen Mali da na Burkina tuntuni suna nan, tuntuni sun sabka, sun sabka a nan Birnin Konni ko ina ne nan dai iyakar Najeriya. Mu uku nan haka muka, haka muka, haka aka tsaida, shine sanarwar ta ce. Wato daga bakin shekarar jiya da aka fidda wannan sanarwa, sojojin wannan ƙasashe guda uku tsaye suke. Jirgin yaƙi na sojin Mali zai ya zo ya ratsa ya zo iyakar Benin. Haka na Nijar zai yi shi ma, duka a gamu. Yau duk wanda ya ce zai yi karambanin shigo mu ko da wasa, billahi lazi la ilaha illa huwa, zai ce da na sani. Abin bakin ciki a nan shine mun riga mun faɗi kuma da kunya a yau sai wata ƙasa can Mali sai ta ketaro ta zo a nan Nijar, mu wuce mu je iyakar Najeriya, makwabciyarmu Najeriya, wai Najeriya. Kunya ce, na faɗi a cikin filin mu da mu gane ranar Subdu, na ce kunya ce. To sanarwar ta ce haka, muna cikin matsayin yaƙi a yanzu. Babu wani Nijar, Mali, Burkina, a'a, soji ɗaya ne. Shirye suke, jiragen suna nan shirye suke, drone suna nan, jirgi maras matuki suna nan shirye suke. Da mun ji wani kishin za a yi. Sabilin haka ne ake kawo mana hari. Boko Haram yana nan ana bashi bindigogi fiye da yadda ake tsammani. Billahi lazi. Makamman da ake ba Boko Haram a yau sun hina da 'yan Najeriya ma ba su da labari. A yau ku kuna nan, Faransa tana nan, ita ke kula da Boko Haram fiye da yadda ba ku tsammani. Billahi lazi. Ba ku sani ba. Ana ba su kaya, ana horar da su, ana ba su kuɗi. To kashi, wannan sanarwar ta shekaran jiya, mai hankali ya gane da ita, maras hankali ya ci gaba da babatu. Ba abin da zai gama mu da 'yan Najeriya, ba abin da zai gama mu da Najeriya. Akwai abin da zai gama mu da mulkin Najeriya, da hukumomin Najeriya, wanda na da shakka sojojin Najeriya ba jahilai ba ne, Sojojin Najeriya suna da hankali. Zan dawo bisa kan wannan saboda shi da ma ai shafi na biyu. To ai kuna tuni a makon can da muka ce muku an yi kiran jakada, mataimakin jakadan Najeriya a ofishin ministan harkokin waje na Nijar domin jayo hankalinsa bisa kan matsayin Najeriya a wannan lokaci da muke ciki mu Nijar. To Najeriya ta huɗu sanarwa. Najeriya ta ce ita wannan abin duka da Nijar take zarginta bisa kansa ba hannunta a ciki. Bututun mai da aka fasa da aka fito daga Najeriya, ta ce ita ba hannunta a ciki. Kuma ta ce baba sojojin Faransa a ƙasarta. Haka gwamnatin Najeriya faɗi. Yau ai ba mamaki. Ba mamaki. Wannan sanarwa ai tilas a yi ta haka. Wani gwamnati zai fitowa ya ce eh, abin da kuka ce gaskiya ne? Ba sa faɗin haka, ba an faɗi ba. Dole ne gwamnatin jamhuriyar Najeriya ta ƙaryatar da gwamnatin Nijar, ta ce a ƙarya ne. Mu ba mu tura kowa ba ya fashe bututu, ba mu tufa ma kowa sirri ba a nan ya je ya fashe muku bututun mai. Ba ta faɗi haka ba Najeriya. Kuma ba za ta ce ba ai daga wajenmu ne ake kai muku hari. Mu ne kuma nan muke kula, su ne Faransawa suna nan wurinmu, mun ba su fili, mun ba su wuri, suna gina kamfanyansu. Kontina kontina ake kawowa na bindigogi, billahi lazi la ilaha illa huwa. Kontina ba ƙarya ba ce, ba almara ba ce. Ga yanan abu an kirikiri a ce a Najeriya ba a san da haka ba. Mun yarda sanarwar gwamnati sanarwar gwamnati ce. Ta ce wannan zargi ne kawai Nijar take mata, ta bagiyar ba sa ba. To, kaji jama'a, al'amarin nan a ranar Ladi ta wuce.